Bacci ba za ki bacci ba. Akwai gawan da in kika gani, in baki wasa ba, in baki ci abinci ba, ba za ki ci abinci ba.
Kowa ne na Allah.
Akwai gawan da in kika gani, ke da kanki daga gurin ɗin za ki ji kamar abu ake ɗora miki a jikin.
Ok, abin nan, retour. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu da ku a daidai wannan lokaci a wannan farfajiya mai albarka, wannan gidan TV, gidan Hausa Bakwai, tauraron al'umma, gida uwa baya goyi marayu, a cikin shirinmu na Zauren Matasa, shirinmu da muka ɗauki alkawarin za mu dinga kawo muku a duk ranar Asabar da ƙarfe 10 na safiya. Yau ma dai mun sake dawowa insha Allah, da fatan cewa masoyanmu duk inda muke muna nan a cikin ƙoshin lafiya. Idan hakan ta kasance kuma shi mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Masu kallo da sauraro, kamar dai da muka ɗauki alkawari, a kowace ranar Asabar za mu dinga kawo muku wato ainihin baƙi daban-daban da kuma maudu'ai daban-daban. Musamman a yau dai mun shiga, wato mun je mun shiga mun sake ƙwaƙulo muku wato ainihin wasu wato ainihin jigogi, zan ce manya-manya a nan cikin ƙasar Kamaru, musamman a nan cikin birnin Duwala, wanda suke hidimar wato ainihin makabarta na musulmai gabaki ɗaya, wanda a yau muna tare da su, kuma hakan nan za mu wato ainihin tattauna tare da su da kuma masu sauraron mu insha Allahu. Masu kallo da sauraro, kamar dai yadda muka saba, insha Allahu injiniya zai sako muku namba ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku, wanda za ku iya kiran wannan namba kai tsaye. Haka kuma akan wannan lamba za ku iya sauke mana sautukan wato ainihin muryoyinku a shafinmu na WhatsApp. Haka kuma za ku iya kiran mu kai tsaye a shafinmu na WhatsApp akan wannan lamba. Shi dai zaran an tashi za a yi kira kai tsaye. Masu kallo da sauraro, a yi ƙoƙari a rage sautin akwatin talabijin ba don komai ba, shirin Mu Fahimci Juna da mu da ku insha Allah. Masu kallo da sauraro, ba nan muka tsaya ba, za ku iya wato ainihin ƙara ci gaba da wato bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da kuma wato ainihin kan TikTok ma muna nan. Musamman wanda akan Facebook, wanda a nan ne za ku iya sauraron dukkanin shirye-shirye mu na nan cikin gida Hausa Bakwai tauraron al'umma kai tsaye, wanda a nan ma idan kun bar mana saƙonninku za mu karanta. Masu kallo da sauraro, kamun mu shiga batun namu kai tsaye, zan gabatar muku da wato ainihin baƙi da muke tare da su a yau. Muna tare da wato ainihin Ali Ben Haruna, wanda aka fi saninsa da Ali Raphael, wanda idan ba a ce Ali Raphael ba, ba za a gane shi ba. Muna tare da shi a wannan farfajiya. Haka kuma muna tare da Zakariya'u, shi ma wanda matashi ne wanda yake ƙoƙari dai hidima na sha'anin zuwa makabarta da sauransu. Haka kuma muna tare da Fatima Hassan, wanda Fatima Hassan kam kun riga kun san ta, wanda a koda yaushe muna tare da ita a wannan farfajiya domin ci gaba da wato ainihin tattaunawa akan wasu abubuwa da ya shafi wato ainihin matasa gabaki ɗaya. Masu kallo da sauraro, ba tare da ɓata lokacin ku ba, za mu je kai tsaye mu je mu fara wato ainihin tattaunawa da wato ainihin wayannan baƙi, musamman shi wato wanda yake nan abu shine babban baƙonmu a yau, wato Ali Raphael kenan. Kun san baki na saba fa da Ali Raphael, shi dai ku yi haƙuri, amma sunansa Ali Ben Haruna insha Allahu, da kuma shi ma babban baƙonmu na yau Zakariya'u, wanda za mu tattauna da su insha Allah. A gurguje za mu je ga wato ainihin shi Ali Ben Haruna, da shi za mu fara. Malam Ali, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fatan an shigo lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gida, ya sungulloli?
Komai na wucewa lafiya lau.
Ya gwagwarmayan makabarta?
Muna cikinsa.
To masha Allah, Allah ya taimaka.
Amin.
Masha Allah, Malam Ali, yau kana tare da mu a wannan tasha ta Hausa Bakwai tauraron Wanda ya ka ga gidan?
Na'am. Masha Allah, ba abin da za mu iya cewa sai dai mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya.
Masha Allah.
Wadda Allah ya kawo mana wannan zamani na wannan tasha ta Hausa Bakwai.
Muna kuma yi muku fata ta alheri Da kuma yada addinin Musulunci da tarbiyya da ake yi a cikin wannan tasha ta Labari.
Masha Allah. Masha Mun gode.
Muna saurara.
Da farko dai, a tambayan da nake son fara ma farko, ganin cewa a da wasu lokuta can baya aka ga cewa a tsoffi iyaye su ne suke wato ainihin shugabantar wato ainihin sha'ani na aikace-aikace kamar na makabarta. Shi a yau kuma shi muka ga wato ainihin matasa suna cincirindo, suna ƙoƙari zuwa aiki a makabarta. Kai tukuna karan kanka, me ya ja hankalinka har ka mai da hankalinka akan wato sha'anin makabarta har yau ka zama jigo a kai?
Alhamdulillah, wato muna yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya, kuma ina wato miƙa wato tasan roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta wa magabata.
Amin ya Rabbi.
Saboda mun wayi gari mun buɗe ido mun samu wanda suka kafa anguwan nan, kamar su Alhaji Abba, kamar su Alhaji Dan Baba, kamar su Gambuwa. Muna yara, muna ƙanana, Alhaji Abba na kawo kamiyo ana yin jinja a gidan Alhaji Dan Baba da su abinci ana kawo makabarta, muna male bayan mota. To mu ba aiki ne yake kai mu ba, mu jin daɗin mota da kuma mu je mu ci abinci mu koshi, mu shi yake kai mu.
Gaskiya.
Yawwa, to kasancewa yin haka, yin haka, yin haka, shi abu ya zauna mu a kai. Yanzu shi ya zamana yanzu mu ma gashi mun zo mun tashi akan wannan turba. Yawwa, shi ya zamana yanzu mu ma shi muka kawo namu, Allah ya ba mu basira da fahimta ga yadda mu ma lokacin mu yayi, ga yadda za mu tafiyar da makabarta.
Masha Allah.
To kaji.
Kuma a yau ka san duk abin da ka sa a gabanka, kowace iri ce, akwai wato ainihin ƙalubale da ake samu na mutane da sauransu.
Na'am.
To wani irin ƙalubale kuke fuskanta a nan makabarta?
Wato alhamdulillah, zan iya ce maka wato ƙalubalen da ɗan dama-dama a yanzu. Amma da farko muna da mun samu ƙalubale da yawa, to mun yi ese mun gyara. Yanzu ta fannin ɗin kamar a ce maka kamar sungullan, kamar su wankan gawa, su zuwa kamar ɗaukowa a kawo makabarta, muna samun matsala da jama'a. Wato al'ummanmu, abin da nake so mu fahimta a nan shine menene? Wato ƙalubale da muke samu ta fannin kayan aiki tukuna farko. Abu na biyu, gurin zuwa binne gawa. Wato gurinmu akwai bambancin tsakanin misali kamar ƙasan Duwala da wasu ƙasan. Mu ƙasanmu bai da tauri. Yanzu lokacin da aka zo binne gawa ana samu a karambana. Za ka ga mutum ka gama wahala, ka haƙa kabari, ka sha wuya, shi zai ce maka nan bai yi ba. Zai nuna maka ya iya, alhalin kuma bai iya ba. Da za ka ba shi pel a wannan lokacin, ka ce masa shiga makabartan nan, ina so ka fitar min da kabari ɗaya, wallahi ba fariya ba, rantsuwa zan yi maka da girman Allah, bai zai iya yi ba. Rantsuwa nake maka, babu kafara. Ormi da waɗanda suke aikin makabarta bai zai iya yi ba. Amma za ga mutum zai ce maka, a nan bai yi ba, ƙara nan. She godiya ga Allah kawai, Allah ka mana sauƙi.
Amin ya Rabbi. Dan ana fuskantar dai wato Abubuwa daban-daban ga wato ainihin mutane.
Da yawa.
To baya ga haka kuma, ya kuke tafiyar da wato ainihin harkar makabarta? Saboda a yanzu mun ga wato ainihin makabarta an samu canji sosai, wanda ba za ka zo makabarta ba ka samu mutum ba. Wato idan ina nufi ba ka samu mutum ba, za ka zo ka samu, tun lokacin da ka zo makabarta za ka samu mutum wanda yana zaune yana gadi, ba ka shiga shi da izini. Ya kuke tafiyar ba wa'annan mutanen? Aiki suke yi a ƙarƙashin wasu ne, ko kuma a ku ne kuke wato ainihin ƙoƙarin ne ku ga cewa kuna biyan su, ko dai aiki suke na saboda?
Wato na farko dai, wayanda suke sungullan makabartan nan ne, zan iya ce maka su ma ina miƙa musu, ina miƙa roƙon ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da alheri. Aiki suke don Allah, babu albashi. Wannan tsari ne da na kawo, mu gyara gurin nan saboda mu ma gobe za a kwantar da mu.
Duniya an ci gaba, ana gyara makabartu.
An ci gaba sosai.
Mu ba za mu kasance a baya ba. Me yasa komai namu mu musulmai muke na a baya? Na zo na kira duk wani ɗan aikin makabarta, na ce musu to ga sabon doka. Idan sarakai suka ce min je daga yanzu ga abin da za yi, dole in je in sanar. Aka ce daga yanzu duk gawan da zai shigo makabarta a yi a rijiste. Ba ra'ayina ba ne.
Masha, hakan ma yana da kyau.
Ba shawara na ba ne. Sarakai ne suka bani wannan dokan. Suka ce ka je yanzu ga sabon tsari yadda za a tafiyar da makabarta.
Yanda za ka
Abu na biyu, a tafiyar da makabarta da wato binnewa a jere, a order, babu disorder.
Akan tsari.
A kan tsari. Na ce na ji, na je kuma na sanar. Da makabartanmu a buɗe yake.
Sosai.
Yana nan, kowa zai iya shigowa ya yi abun da ya ga dama ya fita, ba kowa. Sarakai suka ce a kulle. Idan ban manta ba, sarki namu nan da Monsieur le Maire Kawu suka ce a ba da kuɗi a ja siyo kadina. Aka ɗauko kuɗi aka bani, na je na siyo kadina. Aka ce in kulle duk kofofin makabarta. Na kulle duka, na ba mu wanda zan ba mu makulli, na riƙe makulli. Ya ce to ga sabon doka, kai wani za ka zo ku biyu ku zauna a nan daga safiya zuwa azar. Kuna da aikinku, don azar kuke tafiya aiki, ku tashi. Kai kuma wani daga azar ka zo ka zauna a nan zuwa magariba, kai ma ka tafi. Kai kuma wani, kai da kake a nan kake baka da gurin bacci, ga wannan saman da aka gina mun baka shi. Me ya buƙata? Ya ce yana bukatan matala, yana bukatan fanka. Na ce za su yi a kama. Aka siyo fanka, aka siyo matala, aka bashi, aka ce to dinga bacci, kai ka dinga lura da Makabarta cikin dare, ko kuma ku dinga da rana.
makabarta.
Yanzu idan ka dawo fannin ɗin ko suna ƙarƙashin wani, a ƙarƙashin albashi ikon Allah suke.
Masha Allah.
Ni ban yi musu, ban ba su komai, amma kasancewa duk lokacin da na kawo gawa makabarta, akwai na Allah wanda suke cewa wani ga ɗan sadaka. To wannan abun sadakan nan da shi ake musu insani.
Masha Allah. Na'am.
To kaji.
Masha Allah, mun gode Malam Ali. Ina magana a fi sabilillahi wanda a kwanakin baya
Na'am.
Shi ma duk ya shiga.
A sarakai da yake abin yana kawo fitina, sarakai sun ce a tsayar da sha'ani na fi sabilillahi. Shi muka ga kuma har yanzu ana ci gaba da ainihin wannan fi sabilillahi. Shin sarakan sun ba da dama a ci gaba da ɗaukar wannan fi sabilillahi, ko dai wata tsari ne da aka fitar aka shiga ake ɗaukar fi sabilillahi?
Wato a wannan daidai lokacin da aka yi maganin cewa sarakai sun ce mu tsaye da fi sabilillahi, mu tsaye da waye, wato ainihin maganin din ba mu ba ne. Wato mutane ba su fahimci ƙarƙashin maganan ba. Wato akwai waɗanda suke tafiya neman fi sabilillahi da sunan makabarta da sunan sarakai, a kansu aka ɗauki doka. Yanzu mu an ba mu dama saboda wannan lokacin yanzu muna ɗaukan kuɗi, shi aka zo aka samu saɓani a tsakaninmu. Yanzu wannan saɓanin shi aka ce mana ba in dai ba za ku yi tafiya ɗaya ba, ku jitu ba, to gara kun tsayar. Yanzu sarakan da suka ga cewa dole ne masu aikin makabarta su dinka samu ɗan abun da ko yaya Lahadi ana bukatan kuɗin kabira, matele zai ɓaci, pel, waye waye.
Za su
To kaga da wannan da yake nima na da masu gida, shine su Malam Labaran Bagobiri, su ne wato zan iya ce maka ake turo su, su Malam Labaran baban wannan, su ake turowa gurina. Ya.
A baya ga hakan nan, a raɗe-raɗe, ko kuma ba za mu ci raɗe ba saboda mu kanmu muna zuwa makabarta muna Na ɓangaranci, wanda a yanzu a makabarta akwai ɓangaranci, an samu wata ɓangare, wato ɓangare biyu.
Na.
Ake cewa akwai ɓangare na Ali Rafael, akwai kuma ɓangare na wato ainihin Ambiye, wanda aka ce shi ne kamar shugaba na makabarta.
Wanda ana samun matsaloli.
Na'am.
Wanda kwana-kwanan nan ma an samu matsala a nan makabarta. To ina maganar ɓangaranci, me ya kawo har aka samu kashi biyu, wanda a da kuma abin nan
a tafiya ɗaya
taguwa guda ɗaya ne take ɗaukan ku, ku duka, wato kuna tafiya guda, yau kuma shi aka zo aka samu ɓangaranci?
Wato Malam Awal, abin da zan gaya maka wato shine menene, duk lokacin da kace zaka bi ta maganganu ta mutane, al'amari ne na sharrin shaiɗan. Ina iya wato in tabbatar maka cewa babu ɓangare a tafiyan da muke yi. Idan ana maganin sarkin makabarta, Ambiye ne. Ni ba sarkin makabarta ba ne. Wato ya kamata mutane su fahimta, ni Ali Gatan Gawa ba sarkin makabarta ba ne, a'a, wadda aka sa masa rawani Ambiye ne.
Shi aka wakilta.
Yawwa, ni matsayina a waje, ni shugaban masu tafiyar da aiki ne, 'yan aikin makabarta. Duk wani wanda yake aiki a makabarta, to da magana na zai aiki. Ban sani ba ko za mu fahimci juna.
Muna fahimta, muna fahimta.
Duk wani wanda yake zuwa makabarta ya yi aiki, a ƙarƙashina yake, c'est moi qui est le président na masu aikin makabarta. Shi yasa kake gani duk wani aiki da kake gani a makabarta, ni na gaba.
Wato idan mun fahimta, akwai sarki na makabarta.
Sarkin makabarta.
Wanda shi sarki ne na makabarta.
Eh, mu dukkan mu a ƙarƙashinsa muke.
Wanda kuma masu zuwa aiki.
Aiki.
A aikace.
A aikace.
Matasa da suke zuwa.
Eh, plus shi bai zai iya daka mutum tsawa ba.
Kai ne kake jagorantar su.
Na gode maka.
Masha Allah. Wato kenan maganar ɓangaranci da ake Magana akai, babu magana.
babu shi. Inda za ka tabbatar cewa babu shi, in ya wuce ni ko ya wuce shi, akwai wani wanda yake da wani magana gurin ne?
To akwai matsalar da aka samu kwanan nan.
Na'am.
Akan maganar fi sabilillah.
A ba samu matsala ba. Wannan wanda ya zo ya baka wannan labari cewa an samu matsala, ba samu matsala ba. Wato matsalan da yake nan, wato rashin fahimtar juna ne.
An samu matsala.
A'a, tambaya ke min, Malam Awal.
Confusion.
Eh.
A kusan matsala za a iya.
Yawwa.
Saboda an samu cece-kuce. Wannan kaga za a kira shi matsala. Wato an samu kamar rashin fahimtar juna.
Ba samu fahimtar juna ba ne.
Yawwa, shi ne ce an samu rashin fahimtar juna.
Yawwa.
Wanda ya kawo cece-kuce a kai. To kaga wannan a ƙarƙashin za a iya ɗaukar shi kamar wata matsala.
Zan iya magana?
Bismillah.
Akan wannan abun?
A bismillah, yi magana.
Akwai mutane wanda wato za ka ga su ba su kawo agajin komai a guri. Shi wannan maganan fi sabilillah da kake jin nan, ai babban oga gaskiya yi. Menene gaskiyan? Kai ya za a yi baka aikin makabarta? Baka kawo komai, baka tsina komai ma guri.
Lahadi ma baka zuwa.
Ba Lahadi ma baka zuwa. Sannan yanzu an zo, jama'a sun zo, saboda kaga cewa akwai manyan motoci da waye waye, kawai ka ɗauki langa ka je ka tsaya ka ce za ka ɗauki fi sabilillahi. Tsakani da Allah, akwai adalci a nan?
Babu adalci a ciki.
To kaga dole ya ce me yasa za a yi wannan abun a tsayar?
Shakka.
Kuma dole ya ce cinye kuɗi ake yi.
Kuma dole ya ce yanzu ko in kun ɗauka cinyewa za ku je ku yi.
Ku ɓarayi ne duk mun.
Mun fahimci juna?
Sosai.
Shi sa na ce maka an samu saɓani, Rashin fahimta.
Saɓani.
Amma kaga da a ce ina tsaye a wannan gurin, ko Muhammadu na tsaye, ko wannan wani na nan, domin ni ne nisa, ba na kusa. Na zo kenan ake ban wannan labari. Na ce to kai da karambani me kai ka haka kuke za ku ja mana zagi? Na ce to daga yau kadan ƙara ji. Idan ka zo makabarta yau, ai kaga an yi haka ne ko ba haka ba ne? An samu saɓani. Shi sa na ce maka manque de, domin ko da ni ne kai Malam Awal, in zo makabarta in ganka ka tsaya, zan taka ma biriki.
Gaskiya.
Zan ce maka Awal, wa sa ka?
Gaskiya.
Me yasa kake abu kaza?
Gaskiya.
Sosai.
Kai wa?
Don ban saba ba.
Don yana neman ya
Don baka saba ba, ba aikin ka ba ne.
Ɓata muku tsari.
Yauwa, kaga zaka taka min doka, kuma ba zan yarda ka taka doka ba.
Shakka babu.
Kuma duk wani dan aikin makabarta bayana zai bi, ba zai bi bayan ka ba.
Gaskiya.
To haka ne.
Ba ɗan aikin makabarta kawai ba.
Yauwa.
Zai iya bin bayan ka saboda na zo na yi maka shishshigi a cikin.
Yauwa.
Masha Allah. To ina magana na mota Motan gawa wanda kwanakin baya an samu cece-kuce sosai a kai.
Na'am.
Ya ɓata komai.
Ci gaba da maganan ka, malam, zuciya a ba makogoro na ne.
An samu cece-kuce sosai a kai. To ya kamata, ka ga kai jigo ne kuma kai ka dinga tafiyar da wannan abin, ya kamata ka wanke kanka akan zargin da wasu suka dinga yi. Nan muna gaban TV Kuma ka san a gaban TV mu in tambaya su zo, in dai ba a ji tambaya ta saba ba, za mu yi tambaya.
duniya.
Kuma muna ƙoƙari ne mu ga mun cire mutum a cikin wani abin da yake ciki.
Sosai kuwa.
Saboda yau idan ana raɗe-raɗen abubuwa, ba kowa ba ne ya san asalin abin da ya faru ko kuma abin da yake faruwa. Amma idan ka zo ka wanke kanka, wanda zai fahimce ka zai fahimce ka, wanda kuma ba zai fahimce ka ba zai fahimce ka ba. Saboda haka ina maganar wannan mota wanda aka dinga cece-kuce, aka ta tashin hankali a kai, wanda daga baya motocin gaba ɗaya babu su duka. Me ya faru akan maganar motoci, Malam?
Alhamdulillah. Wato maganar mota, tsakani da Allah bai niya, wato ban so, wato da na san za ka yi min wannan tambayar da na katse ka.
Ai sai ba za a iya tambaye ka ba.
Ai ba wani Ba wani problem ba ne. Wato ka ga gidan TV, idan abu ya faru aka gayyace ka, Ya kamata ba wai an ce maka kai index sai ka ce ai ga wane ba.
Har aka sani. Wane ba.
Ka zo wato ka fahimtar da mutane abin da ake zargin ku da shi ko kuma ake tsammanin cewa ba haka ba ne.
Kuma ka wanke kanka.
Ka wanke kanka.
Wato nawa, wato ban so manta da maganan ba ne.
A'a, mu
Amma da yake ku riga ku yi magana.
Abu ne da ya kamata, ka ga abu ne da ya kamata a yi magana kuma dole, wato ba sai ka kira sunan mutum.
Wane, eh. Saboda lokaci ne.
Lokaci ne da abu ya faru, mutane sun yi magana a kai. To lokaci ya yi Da za ka nuna wa jama'a cewa abin da ake tona akan nan ba haka ba ne.
abubuwa. Saboda mu mun gani lokacin bayan an ɗauki motar a wajenka, yanzu ina mota? Kana da magana.
Wato shi maganan motar nan, lamba 10, kana dariya ne? A da ban san da akan magana ba, amma dole zai magana inda kike magana.
Sosai ma kuwa.
Shi maganan mota, wato na ɗauki tsawon shekara da shekaru ni nake jan motan gawa.
Kwarai.
Ina jin cewa ban san daga gobe ko jibi ko gata ba, ban sani ba, amma ban sa tsammani a yau ban da gobe za a samu irina. Ni na jan mota, ni na wanke gawa, ni na haƙo, ni na sallah. Zan ja miki mota, in ɗauki miki gawanki, in jan wanke miki, in sa masa likafani, in masa sutura, in babu gata in yi masa sallah, kuma in ɗauka in jan binne maka. Mota dole dole mota ya ɓaci. Ina da mutane na wanda mutane na ne, alaƙa na da su. Idan mota na ya ɓaci, su za su gyara. Mota ya samu matsala, ni na ɗauki mota na kai garaji, ni na ɗauka na kai garaji, aka yi min lissafin abun da za a kashe a mota. Idan ban manta ba, Awwalu Wewe, Allah ya ma ɗansa rasuwa. Na je na wanke gawan yaro, na fito a nan ƙofa zan tada mota. Da yardan Allah Subhanahu wa Ta'ala, akwai wata mace da ta zo jana'iza. Na zo zan fita, shi take magana a cikin mata cewa wallahi yaron nan ban san shi ba, amma ina jin daɗin shi. Ni kenan, ina yaba masa da gaske. To a gefenta 'yan uwan nawa ana zaune, shi ɗaya ta yi mata tambaya, me yasa kika faɗi haka? Ta ce domin na lura ne duk inda aka yi mutuwa shi kin gan shi, kuma ina da labarin bai da tsoro, idan gawa kowane iri ne yana shiga morgue ya je ɗauko. Ni mamakin shi nake, wani irin mutum ne. Shi aka ce mata ai shi ne kaza kaza, motansa ma ya ɓaci. Shi ta ce wai ya aka yi motansa ya ɓaci? Ai bai da mota, motansa ya ɓaci. Ta ce to in Allah ya yadda, yadda kake jin nan, ta ce in Allah ya yadda za ta kira 'yar uwanta, za a turo mini da kuɗi miliyon 1 in haɗa motocin nan in je in gyara.
Cikin wanda suke zaune tana jin wannan maganan, wallahi sai ta kai labari.
Zango kenan.
Ga yanda abin ya soma fa.
To ai shi sa muke so a dinga
Shi sa
Labari ne na cewa za a bani miliyan 1 in tayar da duk motoci in ci gaba da aiki domin tana yaba mu. Ɗaya daga cikin wanda suke zaune tana jin wannan maganan za a bani kuɗi.
Sai ta kai rahoto.
Sai ta je ta kai, ta sayar da mèche. Tana sayar da mèche. Ɗaya daga cikin abokanin nawa ya yi gudu ya tafi garaji, ya je ya yi filmin mota, ya yi filme. Ni ne fa na kai mota garage fa.
Daga cikin abokananka?
A ba za kira suna ba.
A gaskiya ne, Wato da kace daga cikin abokananka ne shi na ji.
Sosai ma kuwa.
Eh, ni na ɗauki mota na kai da ƙafana. Kuma mota da na kai ba ta da wani dogon fan, embrayage ne. Ɗaya motan kuma saman inji za a sanja, sama demi-bloc shi za a sanja. Ballantana ma Ayuba na ɗan babani ya siyo ya kawo, ba canja ba ne. An ba shi kuɗi ya siyo ya kawo. Ya je garaji ya yi filmin mota, ya yi filmin mota. Ban da ba sani ba sabo, kamin in hankara shi na ji kawai, Ali ya ɓata mota, Ali ya ɓata mota, Ali ya kashe mota. Sama da shekara 10 kana aiki ɗaya, wanda da za a haɗo su duk gaba ɗayansu ba wanda zai iya aikin da nake yi.
To ni ina da tambaya, da aka ce Ali ya ɓata mota ya bi nan, bayan kai gawa akwai wani abubuwan da kake da wannan motar ɗin?
Ba abin da nake, amma ba abin da ban ji ba, har cewa an yi.
To don abin yana bani mamaki, aka injin nasara ne fa.
Maganganu da yawa.
Mutum fa ya mutu, ballantana a ce injin nasara.
Me ba faɗa ba, har ƙwaya an ce ina ɗaukowa.
To shi sa aka baka dama ka faɗi domin mutane, kaga kamar yanzu mu da Abin da muka ji daban, abin da zaka
Har ƙwaya an ce ina ɗaukowa. Ai Allah na tuba, da ce ina ɗauko ƙwaya cikin mota nan da immeuble nawa zan gina.
Har shanu. Har shanu ana ɗauko a mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato abin da
Ya da su
Har ƙaura ma ana yi da mota.
Wato haka dai maganan ya.
Yadda ka jin nan, kamin hankara na ji magana ya yi bum, ba, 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 ba. Na zaune shi na ji waya na ya so ne. Sarki ya kira ni. Na tashi na zo. Wane, eh, ya kaza, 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 kaza. Na ce kaji, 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 kaji. Ya ce to, ban kashe maganan nan. Kai dan katse muku magana, aka je har muka iso fada. Fadan sarki. Wato akwai mutane guda uku da wato da wannan abun nake kallon su. Ina Balkin Ashiru? Za ka santa.
Na'am, eh.
Yar Tanko Tela.
Kaga, eh, kaga.
Tanko Tela, na san ta sai.
Wato muna na fada, matan nan ta yi wani magana. Rabona da in sa ta ido na manta.
Allahu akbar.
Amma da shi nake kwana, da shi nake tashi. Aka yi maganganu, kowa ya yi magana. Malam Yaya Dumbi ya ce, "A, ku ba shi dama ya yi magana. Ku ba shi dama ya yi magana, ya kare kansa." Ne magana, matan nan ta ɗauki magana ta ce, "Ku bari in gaya muku wani magana a nan wadda ba ku sani ba." Ta ce, "Kun ga irin mutanen nan, yadda kuka ɗauki abin da zafi kuke so ku tozarta shi, ba za ku kai labari ba." Ta ce, "Ba wasa da irin mutanen nan." Hajiya Hauwa Alaji Ƙarai.
Na Makiya.
Na Makiya.
Eh, ta rasu.
Duk muna zaune a fada.
Na'am.
Ta ce a ki zauna da yaron nan a ji me yake so, mu yi ankajin shi. Balkin Ashiru ta ce yaro nan daga ganin alama ya gaji ma da aiki, saboda haka kar mu kashe masa jiki.
Sosai.
Ya bar abin nan, idan ya bari, Ba za mu samu mai yi ba.
wa zai yi?
Kada mu yi masa haka. Ya ce kun ce yana samun kuɗi, ya ce muku shi fa bai samun kuɗi. Ni fa wahala nake yi. Idan ma na samu kuɗi, gumina ne, domin zan ja mota, zan wanke gawa, in na wanke gawa kuma dole ka bani haƙƙina, ko da komin kankantansa ne.
Sosai.
Gumina ne. Na ce amma idan kuna gani cewa ina samun kuɗi, to don girman Allah a haɗa ni da wani direba, wani ya zo ya yi. In dai kuɗi nake samu, wallahi da a ce abin nan na biya ina samun kuɗi, ba zan ci gaba da sayar da biredi ba.
To wai ni ina da tambaya.
Wallahi, Monsieur Awal.
Kai.
Da abin ya yi zafi, ya yi zafi, na ce idan Allah ba azzalumin bawa ba ne, to daga yanzu zan bar motar nan insha Allah. Kuma idan aikin nan na dosa yinsa da zuciya ɗaya, duniya za su gani. Wallahi na fito gida, na ɗauki makullin, na haura har sama, na je na samu sarki, na ce ga makullin nan. Ka bari? Na ce ranka ya daɗe, na bari. Kamar da na ce na bari, na bari. Ni da mota har duniya ta naɗe.
Shi dai wata mota ko na kanka ba zai
Yadda kake jin nan, na ce ni da mota har duniya ta naɗe. Na mayar ma sarki da makulli. Kai, ka san dai ko sheɗan yana da mabiya ko?
Na'am.
Sheɗan dai yana da mabiya. To wallahi mutanen da suka dinga kira na waya suna ce min Allah saka ma da alheri, gara da ka bari. Kai,
abin ya zama na tozarta.
Wannan abin da na bari shi ne ya bani ƙarfi, na samu magoya suka ce je kai mana aikin makabarta, duk abin da kake so ka zo za mu yi maka. Kuma da na ga dama da an siya min mota.
To Malam Awal, ina da wani tambaya. In ban da ma rashin zaman
lafiya. Yadda kake jin nan na bar motar da kaga har yanzu ga su nan.
Rashin
har yau da ba samu mai yi ba.
Kowane yake da wani zaka ga fa gawan naka ne, amma ba kowa yake da Da ƙarfin da yake da zai dumfari gawa fa.
Haka ne.
To kun samu mutum ya ɗauki wannan nauyin ɗin, amma a ce Abin a yaba masa ne.
abin a yaba masa ne.
Wani zaka ga gawan naka ne, sai dai ka ƙetare, ka ɗiba a guje, ka je neman. To a ce an samu wani gawan ma ni na ji labarin, sai ka ga wani mutum ko hatsari yayi, ya fatattake, ya abin ya kacaccale, kamannin shi Yawwa, wani kuma ka gani yanda aka faɗa, aka ce wani gawan ma idan ka dumfare shi sai ka ga ma hankalin To ba ka gani ba.
kowa gudu yake. Ba wai ba ne, hakan ne. Sai kina fita hayyacinki.
To yanzu a ce an samu wanda yake ƙoƙari a kai, to me abin hasada a ciki?
Mama
ni a nawa gani fa, wanke gawa da wani abubuwa duk da ya shafi na gawa, ni ban ga abin hasada a ciki ba.
Wallahi.
Domin ni kamar ni wallahi na da tsoro.
Mama na, bari in ƙirga miki ki ji. Gawa daban-daban ne, gawa ba ɗaya ba ne. Wato kalman gawan ne Kalma ɗaya.
kalma ɗaya.
Ya ɗauke su duka.
Amma yanayin mutuwa ba ɗaya ba ne.
Daban-daban ne.
Daban-daban ne. Kin ga fata nan?
Sosai.
Wannan yanzu da zan faɗi yanzu a nan in mutu,
Zai canje.
Wani gawan lokacin da ya mutu, sai ki ga fatan nan ya sanja. Ki tambayi kowa ki ce ni na gaya miki.
Ba zan ci maka musu ba, kwanan nan Anguwan Makafi mun zo sashin ƙarfe 5, sai muka ga wani taxi ya tsaya, mace ɗaya da mazaje guda biyu sun rirriƙo wani yaro, sai suka wuce da shi. To ba mu yi musu shishshigi mun tambaya, muna tsammanin ko daga asibiti suke, sun zo kawo shi, ajiye shi a gida ne. Can kenan zuwa bayan sallan mangariba, sai muka ji an fasa ihu. Muka zo muka samu wannan yaron da muka ga matan sun wuce, muka same shi a shimfiɗe ina bayan gindin kwatan mu nan.
Na'am, na'am.
Yawwa, inda da akwai su feraye.
Na'am.
Muka same shi a shimfiɗe a nan. Ana ya mutu bai mutu ba, ya mutu bai mutu ba, inda na tabbatar da cewa mutumin abin banza ne. Wallahi masu hidiman gawa suna ƙoƙari. Kamin a ce maka zuwa ƙarfe 5 fa na ga wucewan yaron nan, kamin a ce maka wallahi nan da nan cikin Ya kumbura.
shi ya kumbura. Haka ne.
Ana ce ya mutu bai mutu ba, domin idon shi a buɗe yake, idon shi ya kafa a sama. Ana to don Allah don Annabi, idan ba mai tsoro ba, gawa kawai aka zo aka sama nan, wa zai tinkaro? Don baka san da me ya mutu ba. A'a, poison ne ya kashe shi?
Shine.
Menene a jikin shi? Ba haka ba kai tsaye ake zuwa a taɓa mutum hakan nan ba.
Kwarai, gaskiya.
Sai iya wataƙila cutan da yake jikin shi zai koma. To an samu wanda yake wannan gatan, ina abin hasada a ciki?
Mama na, bari ki ji, gawa in dai ba dai a ɗauko ruwa ga wanda bai iya ba, saboda akwai ƙwarewa da iyawa, akwai zuwa kawai ka yi kwara ruwa, ba haka ba ne. Shi gawa na farko in ya mutu tukuna akwai abun da kake masa, saboda wani gawan in ya mutu yawun na fita a bakin shi, wannan yawun ɗin kuma odor yake da shi.
Wari.
Wani gawan zai mutu akwai wasu ruwa da yake fita daga hancinsa, daga kunne, za ka share kuma yana da wari.
Kuma cuta ne.
Ba ƙaramin wari ba kuma.
Kuma cuta ne.
Wani gawan zai mutu, lokacin da ya mutu wallahi bai kashi ba ko bai yi gudawa ba, amma lokacin da kika zo yi masa wanka, in kika yi wannan demonstration ɗin, sai ki ji wannan abun yanzu ya fito.
Ko gudawa ya fito ko kashi ya fito. Kuma warin da yake da shi, na rantse muku da girman Allah, wannan ba warin, wannan ya fi ƙarfin maganan wari. In kina da saurin amai ma za ka yi amai.
Kwarai.
Sosai kuwa, Rajasa.
Wani gawan kai in ka kalla hakan nan, ka kalle shi haka da ido, in an ce ma dai kai bacci ba za ka yi ba.
Kwarai da gaske.
Iko.
Wani kai ne masa wanka za ka mutu, ka kai fashi za ka mutu, kai ma sha ma wanka ka mutu. Wani in kai masa wanka, kana wanke gawan, duk inda ka shiga wari kake yi.
Iko.
Wari fa kake yi fa, wari kake yi, kana tashi baraka wannan warin da zai fita jikinka ba, shi ka koma gida ka je ka yi wannan wanka na tsarkin nan, ka mulke jikinka da javel, ka fesa tulare sosai, shi wari. Wani kuma odor shi saura hancinka.
Wallahi kai ta shiga.
Wato kuna fuskantar ƙalubale iri-iri.
Hajiya na, ƙaramin aiki ne.
Wato mu da wanda suke magana da ni nake gani ba, Malam Awal, ba wai hasada ne da su ba. Ka sa Hausa suka ce lalata abokin tashi. Baka tashi baka bar mai tashi ya tashi ba. To don ban ga mai abin hasada a cikin wannan aikin ba.
Ƙaramin aiki ne.
Wallahi sunan su lalata abokin tashi.
Ina ce babanka yana yi, ayo ne maka hira.
Ikon Allah.
Ba ƙaramin aiki ba ne wallahi, kamar da kike ji.
Wato na ji labari ma aka ce wani sa'ilin sai a wanke gawa, a zo a yi mishi sutura, a ga kayan kuma ya abin nan Ya ɓaci.
Ya ɓaci.
Kina tsammani me ne kawo ɓaci? Ai rashin demonstration da ba a yi ne. Dole ne kamin ki wanke gawa, kamin ka wanke, akwai abun da za ka yi masa don ka fitar da ragowar abun da yake ciki.
Wato a matse ciki.
Eh, bayan ka matse ciki, ka ɗaga shi ya zauna da duwawunsa, ka yi masa movement. Wani kana cikin wani ka je ya yi gyatsa kamar irin na masu estoman nan.
To in ya haɗu da mai tsoro, don Allah don Annabi fa, an ce fa gawa.
Yawa, wani shakici in ka yi wannan abin, in ka kama daga nan haka kai masa haka, wani shakici atishawa ya kiya.
Gawa.
Eh, ba jina ya fito haka, kuma dole ka share.
Gida kina gana mai kamar sinima. Wani ɗagawa muka zaunar da shi. Abin da ya fitar, yan gefensa ma gudu suka yi.
Gudu kake yayi don wari yake.
To
Muka zauna mu biyu daga Ido yake da shi a tsaye yake, namiji ne.
Ba ka ɗauki cuta ne malawa.
Washe gari ma an wanke shi, aka zo ana niyan sutura, dan motsa shi aka shan da kuma ya sako wannan abin, suka sake suka gudu suka.
Kwanan nan muka je wanke wani gawa, na ce musu su jira ni, suka ki jira na.
Allah ya ba ku.
Shi wani daga cikin dan uwansu ya ce zai wanke. Ni da na tashi zuwa shi na zuwa reta, na zo na samu su riga sun gama. Na ce musu to shikenan, tun da kun gama ku kinkimo ku fito da shi, bari yanyanka likafani mu Mu saka.
Mu saka shi.
Wallahi suna ɗaukowa haka, kasan tsirara yake.
Fito musu da abubuwa Fito musu da abubuwa yi.
Haka ya fito. Duk wannan abin da na kirgo muku nan, haka duk ya bayyana, haka duk ya bayyana. Na ce musu ya kuka yi? Wato wai za na ce a ai ba sharewa za ku yi ba, kinkiman shi za yi a kuma mayar da shi ban gida.
Sake mai da shi. Eh.
Ku sake ɗauraye shi. Yanzu da wannan warin kuke so a ɗaure likafani kuma a ja binne haka, wanda ake so ya tafi da tsarki.
Ba zai yiwu.
Tsarki.
Ku yanzu kuna nema ku kai shi da wannan abun, me yana ku fitarwa tun farko? Wa ba su sani ba. Na ce to me yasa ba ku yi hakurin jira na ba?
To, masha Allah, Malam Ali, Allah ya kyauta.
Abin na da ƙarfi.
Allah rufa asiri.
Amin.
Mun gode da wato ainihin bayanai sai gaskiya mun fahimta.
Wallahi Malam Awal, abin na da ƙarfi fa.
Kamata za mu duba Malam Zakari wanda shi ma gatan gawa ake kiran shi.
Na.
Eh, anguwa.
Malam Zakari gatan gawa, da kade an kira Zakari dai an san cewa An yi rasuwa ne.
Ai mutuwa.
Ah, Malam Zakari, kai ne direba na wato ainihin mota na gawa, wanda a yau zan iya cewa kana daga cikin wato matasa wanda suke da ƙananan shekaru ma wanda suke hidima kuma ba ka gajiya.
Na. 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 Na.
Duk lokacin da aka ce akwai rasuwa, a lokacin za ka tashi ka tafi.
Na.
A kana jan mota, kamar da nema Malali tambaya ɗazu, ana samun matsaloli daban-daban.
Na.
Kai wani irin matsala kake fuskanta wajen mutane?
To ai dillalin wada shi ya san farashin jariri. Shi ya bi ta gurin, ya san me yake faruwa kuma ya gaya muku. Mota kake ja, amma wani daga waje zai maka baka iya jan motan ba. Gawa ma za a daga fitar, kana daga nan wani zai tunkuɗe kai ce a ba mu guri mu za mu daga. Wani ana tafiya wani ya ce maka a kai gudu. Wani ana tafiya ce a yau an je a hankali. To ka gani, In ka fito sai ka yi daidai kamar da ya kamata kawai.
In baka da haƙuri
Yawwa, kuma in baka da haƙuri kuma zaka ce ga makulli, zo ku gwada mu gani.
Masha Allah. To ya kuke tafiyar da wato ainihin sha'anin mota?
Na'am.
Shin akwai wani wato ainihin wato kaman kuɗi da aka tanada?
Na'am.
Wato misali, wanda ake ajiyewa saboda gyaran mota, saboda sa mai da sauransu, kamar idan an yi mutum rasuwa, akwai abin da yake badawa ne ko dai?
Eh to, ƙa'ida ne. Dama motan ta zo a bisa taimako. To akan taimakon ake tafiya.
Shikenan.
In ka zo da mota, in za ka yi nisan kiwo, sai ka ba da jaka 10.
Nisan kiwo misali kamar?
In dai ba cikin zangon mun nan kake ba, sai ka ba mu jaka 10. In kuma ka yi nisa, nisan ka ya tafi, sai mu ce to ka san tayi. Amma kuma a ƙa'ida mu da muke nan anguwa, in dai a cikin zango ne kamar da muka yi, domin mota kai ma ka san ba zanta menene, kowa ne ya kawo agajinsa.
Haka ne, kaya ne na mutane, na jama'a.
Ba abu ne ba na mutum ɗaya ba. To a ƙa'idan kuma da aka sa aka ce to shikenan, tun da mu muka kawo a cikin anguwa, in dai cikin anguwan mu ne aka rasu a cikin anguwa, to za ku ba mu jaka 7.
Na'am.
Amma kuma mun fita cikin anguwan mu, za ku ba mu jaka 10.
Na'am.
Domin mota ana ajiye kuɗi a kes, kuma mota ana sa mata mai.
Wanda ake gyara.
Na'am.
Ake sa masa mai.
Kuma a yanzu ma maganar da muke maka, kwanan nan za mu yi bilan, kowa ya san ga abin da ya shigo a kes take na ajiye. Domin wasu gani suke kaman yawa, kuɗi a aljihun mu yake shiga.
ana aiki ana
Don akwai wani ma mara kunya, tantiri ɗan iska, wanda shi irin abu haka ma nesa yake da shi. Amma sun da ya taɓa kallon na ƙwayo da ya ce da kai da mai ajiye kuɗi mun san rayuwar ka mota yake.
Allahu.
Ikon Allah.
A bayan kuma mai ajiye kuɗin shi an Ba sai na kira sunan shi ba.
Ya fi ƙarfin wannan. Gaskiya.
Da safe za ku ya buga baburinsa ya tafi, sai bayan la'asar ya dawo. Ni din ma wani sa'in na ɓace, ku zo ku yi ta Zakari, Zakari, ba na nan.
Ba ka.
Na sha kwana sun ta guda sai na dawo.
Haka.
To ma hakan ya tsaya ya kalle ni ya ce mun shi na yi ba banza kake dambe ba, daga an ce ga ka tafi, wani a ce haka ka je ka wuni, duk mun shina kuɗin kuke cinyewa.
To daga cikin kaman abin da ake ba da, kai direba.
Na'am.
Kana da wani kaso daga ciki?
Eh, kana da kasonka, shine jaka 2 zaka ɗauka.
Eh, kai direba.
Jaka an ba wani hayaniya ciki. Jaka 2 zaka ɗauka.
Masha Allah.
Eh, ka ba da sauran a ajiye. In kuma ka ga ya cewa ya kamata a sa mai.
Idan mai, kamar mai ya sauka.
Kamar ni yadda nake a tsari na, in na je sa mai, in an sa mai za ban takarda. To wannan takardan zan ɗauka hoto na tura a biro. Bayan na tura a biro, shi kanshi tulun da ya auna mai ma shi ma na ɗaukan su hoto. Ma'ana ga abin da na sha, tulu ya abin ya zana, gashi nan kuma a takarda. To gashi nan kuma rubuta, duk abu ne wanda za a lissafa. Domin motar ma Allah da kwanan muna niyan mai da ita, a yi mata sabuwar gyara insha Allah.
Masha Allah. To baya ga wannan da yake ana yawancin ko da yaushe kana nan akan sungullan mota, akwai wata sana'a da kake yi?
Eh, ai na direba ne. Don akwai lokacin da aka kira ni ce maka bana nan, kamar shi akwai lokacin da ya kira ni kwanaki na ce masa na yi tafiya.
To akwai wanda idan baka nan yake maye gurbin ka?
Eh, akwai mutane uku. Kwanan ma mun samu na huɗu.
Wanda aka yi tsari.
Kuma a ƙa'ida ma ni ba ni ba ne ma babban direba, akwai Malam Mansur kafinta. Shine ainihin direban motan. To shi yake bisa ga irin aikin da yake yi.
Kasancewa bai da lokaci.
Ya ce to shikenan, ni ban cin na lokaci ba, amma ku bani. To dalilin da aka ɗauka a bayan akwai Abdul Karim, wanda shi ma kwanakin baya da wani ɗan guguwa ya taso, shi na ce to kai ma yi ƙoƙari. To a ɗan lokacin da ya ɗauka shi ma shekara ya ce min kai, Akwai matsala nan.
Ba zai iya ba. Shi abin da ya zama mai haƙuri ne.
Na'am. To na hudun kuma dama babanmu ne, amma rabon shi da mota ya yi shekara 15, don tun ɗan autan, tun aka kamo ya fi ɗan autansa bai ja mota ba. Sai na ce da shi to ka gani kwanan ni ga abubuwan da suke buɗuwa mun, wani abin turewa nake, wani abin kuma ra'ayina ne in ce a'a. To amma ni kam za a yi waye gari fa in ce muku ku yi haƙuri. To amma ya zamana ko da na zame, ba za san na zame ba, kai ma dinga ɗauka. To da yake kowane Lahadi muna tafiya a aikin makabarta, to mun fito haka Lahadi sai in ce mishi to bismillah ya ja.
Masha Allah.
Sai ya ja, ya zaga, ya zaga, mu tafi, mu je mu ɗauki su mashin, mu ɗauki ruwa ga masu ba da sadaka, mu haɗa abin da za a haɗa da anguwa, yara ma su biyo mu, sai mu tafi kawai. Haka yake ja shi ma.
Masha Allah. Kaman abin nan na a makabarta, wanda kuke zuwa aiki ranar Lahadi.
Na'am. Na'am.
Akwai wanda suke kawo muku wato kaman sadaka na abinci da abin da za a ci, ruwa da sauransu ko dai?
Malamin shi
wanda a da mun san cewa idan aka zo makabarta ko ranar Lahadi, ana kawo makara.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Da kunu, shinkafa, babu irin abin da ba a kawo, biredi, musamman biredi da sardine a wannan lokacin an fi kawowa.
Akan yi gaban kaɗir a samu akwai komai. Kamar ni akwai wanda kowane Lahadi sai da ruwa yake yi.
Habibu ne, an san shi Habibu, ana ce da shi Batigol. Kowane Lahadi sai na je na ɗauki ruwa a gurinsa, ya bayar sadaka.
Sadaka fi sabilillah.
Eh, to ban da shi da akwai wata baiwan Allah ita ma a nan dai, wannan ni ne mai laifi ba ita bace. Tana yanka biredi adadin da take yankawa, ta sa wake da ƙwaƙwalwa ciki a zo a ɗauka. To ni ne dai laifi da kwanan nan ban tafiya ɗaukan mata. To ban da haka kuma akwai ran da in guguwa ya zo malam, kamar da kuka tafi a bushe haka za ku dawo shi.
To daga cikin kamar manyan gari wanda muke da su a cikin gari, wanda suke da abin hannu da sauransu, ba su a irin dai wato kamar yau ko kuma dai a samu ƙungiya guda wanda za a same su yau, wannan ya yi, wannan Lahadin wannan ya kai abin da za a ci, saboda gaskiya aiki ne da yake bukatan komai ya ɗan tsaya a samu abin da za a ci, saboda yara na ƙoƙari sosai. A cikin manya da muke da su a cikin gari gaba ɗaya, babu wanda ya ɗauki wannan hidima?
To wannan dai wataƙila oga ne zai ba da ansa, ba ni ba, don ni da nake nan ban da alaƙa da wani babba. Domin yau nan.
To amma kana zuwa makabarta a koda yaushe?
Eh.
Kowace Lahadi
kana zuwa makabarta? Muna nan, insha Allah. Ana idar da asuba za ka ga mun ɗauki hanya mun tafi. Ba mu za mu dawo ba kuma shi wani sa'in shi azahar ma. Muna nan. Ba wani babban da aka samu. Sai dai in ka yi gamon katar, ba zan ba da sunan shi ba.
Haka ne.
Yayanmu ne, a unguwa yake. Allah ya saka mishi alheri.
Amin ya Rabbi.
Ya taɓa zuwa ya samu su mashin a zube. Zai je kai wa babansa, kabarin babansa ziyara. Sai tambaya me ake ciki, me yasa suke na da aka ce duk sun lalace. Sai ce ku jira mu fito. Sai tambaya amma ina wani kaza yake, shi aka ce mishi ina can ciki, ya ce a kira ni. To ya fito kenan, sai ni ma gani na fito. Kai kuma ba haka ya faru ba za ka nuna shi a shungullan ka na yawa, mai iya da kai shi Allah. Ni ban san zan ganka ba. To amma ga matsalan. Ya yi kasance na gaya masa, sai ya ɗauko kawai ya ce gashi ku tafi. Na ce to yanzu ya za mu yi don na tabbatar maka domin ido ya gani. Ka san mutane sai a hankali, ya ce a ƙarata. Da wata kuma, da wata kuma baiwan Allah, ita ba ma ƙasar nan ma take ba kwata-kwata, ita ma Allah ya saka mata da ita da mijinta. Ta yi ƙoƙari wallahi, ta taka rawan gani. Ina zaune kawai ta ce min nawa ne inji mai kyau? Na ce mata in mai kyau ne fa ba wasan yara ba ne fa. Ta ce kar ka ji tsoro. In dai bai kai gammo ɗaya ba ko bai fi gammo ɗaya ba gaya min. Na ce mata to in dai mai kyau da yake gani ne irin wanda wa'yansu suka kawo ne, 600 ne. Ta ce kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka nan kuma an turo kuɗi ya yi sati 2 ban mashina ba. Sun da na kai wa mahaifiyarta ziyara, aka ce ai to an zo an bar abu nan, kai kuma dama aka ce ka kira ka sai ka zo kawai. Kuma kwanakin baya da muka samu wani mishkila ma na ce mata fa ta rikice. Ta ce a ina? Na ce mata gashi nan, ɗauka hoto na tura mata, ta ce kar ka damu, ta kuma ta gyara.
Masha Allah.
Da ita da mijinta. To in dai ba wannan ɗan wa'anda na maka lissafin nan ba, a'a, wata oga ne ake kiran shi, manyan garin suke.
To Allah ya taimaka. Masha Allah, Wan Zakari, mun gode. Masu kallo da sauraro, haka ne muke ci gaba da wannan shiri, da fatan cewa a yanzu za mu je mu saurari wani shi ma babba jigo wanda yake ƙoƙari kujima a aikin makabarta, wanda kuma ya san shige da fice na makabarta gabaki ɗaya, wanda muna tare da shi insha Allahu, Muhammadu Bala.
Kawuna kenan.
Muhammadu Gidan Bala Cotonou.
Babana kenan. Na'am.
Wanda insha Allahu ya ba mu shi ma wato ainihin irin nasa gudunmawan ta kasancewan ya ce ba zai samu
daman zuwa ba. Halarta ba, gaskiya yana da aiki da yawa. Yana da aiki da yawa.
Malam Muhammadu, salamu alaikum. Da farko dai tambaya na farko muna so mu ji irin ƙalubalen da aka samu a makabarta a gurguje, da kuma wato magana kamar na fi sabilillahi da ake da a makabarta da sauransu, da kuma ɓangaranci da muke da shi a daidai wannan lokaci wanda wasu suke ganin cewa ana fuskanta gara ya kamata ku ne za ku wato ainihin wanke mana, duk da cewa dai shugaba na dukkanin ma'aikata na makabarta Ali ya kawo mana wato haske a kai. Muna so kai ma ka, me za ka iya ce mana akan wannan lamari insha Allah? To, ina tsammanin dai kamun ya hauro, wato kina da tambaya ne da za ki ma?
To ni abin da zan iya in tambayi kakana Ali, aka ce cewa fa aka yi, ban taɓa gani ba, cewan kuna samun wato abubuwa da yawa a cikin Wato na irin binne-binne, su kulle-kullen nan.
binne-binne.
Kabarruka.
A kabarruka. To wai shin da gaske ne akan samu irin su abubuwa hakan nan?
Alhamdulillah, duk abin da za mu samu a yanzu tsofaffin abubuwa ne wanda aka dinka yin shi a da, shi ne yanzu muke fiffitarwa. Kin ga yanzu kamar kwanakin nan, wancan satin, ai akwai wani gongon da aka samu Layun da ya fito a ciki wajen guda bakwai ne.
Inna lillahi.
Laya ɗaya, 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 har guda bakwai. To yanzu irin wannan me zaki ce? Duk tsofaffin ne yanzu kan babu hanyar da mutum zai iya shiga ya ce bari ya je ya ko wani binne-binne.
Kamar yanzu ɗazu da kai magana a dokan da kuka saka, a ce aka ce akwai wanda yake zama daga safiya zuwa azahar.
Azahar, eh.
To in an samu a yanzu ma in an samu haka kenan, wato da haɗin bakin su. Wato a da kan ba ƙarya ba ne, ana samun kulle-kulle a cikin Da
wasu kaburruka. Hakan ne. kan ana samu, amma yanzu mutum ya shiga to da haɗin bakin mazaunin wajen.
Mazaunin wajen ɗin. To idan kuka samu in su abubuwa haka nan, ya kuke yi? Ƙonawa kuke yi, bubuɗe? Domin aka ce idan aka yi wannan asirin ɗin, idan aka buɗe kaman wato mutum ya dawo kenan.
Ai muna faɗan cewa an yi libérer shi.
Eh, an yi libérer shi.
Muna ƙona. In kaman takarda ne, da yake wani takardan ya riga ya tsufa ma, in aka je kwance shi ma jagalgalewa yake. To kin ga akan kwance wani sa'in an aka yi dace ma akan iya karanta ɗan abu a kai. In ba ya dace ba kuma to sai a ƙona shi. In kuma kaji na kwaɗo shi aka samu sai a fasa.
To ina da wani tambaya, don Allah ku yi haƙuri. Aka ce kuma wato ba da kuka faɗa aka ce sunan gawa ɗaya ne.
Ƙwarai.
Amma iri-iri ne.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
A lokacin da ake sutura ake zuwa ake saka mutum a makwancin shi. To akwai ɗan hiran da muke ji anguwa ake ce wani kabarin idan muka tashi gani kana nuna, yana nuna halaman cewan wato kaman ba fai, wato ana samun wato wani kabarin ka gan shi wani iri-iri, wani iri daban, domin mata ba ma zuwa makabarta, ba ma tafiya mu san yadda ake shimfiɗa mutum a makwancin shi. Amma muna samun rahoto a anguwa, ana zuwa gaya mana wato wannan daga gani halama cewa.
Duk waɗannan maganganu duk molonka ne.
Tatsuniya ne.
Babu wani wanda zai ce miki ga abu kaza da ya kasance ya zama ɗan wuta ko ya zama ɗan aljanna.
Sai Allah, ƙarya
babu. Duk molonka ne, shi Allah.
Shi sa aka ce
kana iya zuwa za ka yi haƙo, ƙasan gurin yana da zafi.
Yawwa.
Kana iya zuwa za ka yi haƙo, ƙasan gurin yana da sanyi. Duk wannan ba wani hujjan wani
akan. Ya danganta da wuri.
Yawwa, ya danganta da wuri.
Yanzu haka akwai Malam,
ƙasan wajen yana da ƙarfi.
yanzu akwai
wani guri mai tauri wanda kwanakin baya sun ji a jikinsu ai. Kana diga-diga na dawowa.
Bai yi wata guda ba, muka je makabarta za mu binne wata mace. Maganar bai wata guda ba fa. Muka je za mu binne wata mace. Environ irin su 11 nan, ina gida aka kira ni, muka tashi muka tafi. Muna isa, to da yake muna yin réserve, falo, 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 falo. Yanzu an zo yin haƙo shi a yi lungu pour faciliter la tâche. To yanzu kabarukan da suke na accidenté, wanda ba za a iya bari ba, dole a tsaga, shi muke kira fa wanda za a fara rufewa. To yanzu da ni da yaro na ana zuwa, macijin da muka samu zai yi kamar daga nan zuwa kamar nan.
Wallahi dogo ne, ya fi haka. Kuma ginde.
Kuma ginde. A cikin kabarin da za mu saka ta. Zan yi mata mummunan manufa?
Ta ina?
Ba zan yi ba. Allah ne sani. Amma mu da muka zo, da muka yi haka muka ga maciji, da duk zuciya na da duk courage na, ranar tsikan jiki na tashi.
Dole.
Babu irin gawan da ban gani ba. Na ga wanda kansa ya yanke, na ga wanda hannunsa ya yanke, na ga wanda kafa ya yanke, na ga wanda ciki ya fafe gaba ɗaya, na tattaro hanjin na haɗa, na wanke, na gama. To amma wannan na tsorata. Kin ga ba zan yi mata mummunan wani fassara A'a, ba zan yi hukunci ba.
ba. Za ka mata hukunci.
Da na zo na gani, ce kai, yau yana miƙe.
A miƙe yake.
Na ce yau na haɗu. Na ce mu sanja guri. Muka sanja guri. Aka je aka ɗauki wani kabari daban, aka haƙa, aka yi komai da komai. Muka fita waje, muka bar shi a nan. Muka je muka yi zaman mu, aka kawo gawa. Yanzu da aka kawo gawa muka zo za mu binne. Na ce mu je mu leƙa kabarin da macijin ne yake. Mu je mu leƙa, ya tafi abin shi. Bai ciki kuma. Muka sa ta wanda muka haƙa sabo aka rufe. To zan yi mata mummunan fassara?
Ko ɗaya.
Zan ce a'a, ita ba mutumiyar kirki ba ne ba ka, a'a.
Ko ɗaya.
Kaga wannan ba hurumi na ba ne. Ni dai na zo na samu abu kaza kawai, point barre. Kuma ba zan ce ita ta ka zo da shi ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Saboda jeji ne.
Saboda jeji.
Jeji ne sosai, jeji ne. Domin ko lokacin da muke tafiya kai ziyara makabarta, ni kaina idan zan tafi taka tsantsan nake yi. Domin jeji ne, za ka iya ka haɗu da abubuwa da yawa wajen.
a
To ai Fadaman da kuke gani, ko yaushe aka shiga Nomiya, Ai ana fita ba samu maciji
da dama.
ba. Ana fitarwa.
Ƙarshen fitar da aka ba wani gindin maciji aka samu aka saka.
Kamar inda ake so a cike Ana samun macizai har yanzu a gurin.
nan. Kar ku hana ni ziyarar makabarta.
Ana kamawa.
To ya maganar cike wajen?
Maganar ciko insha Allah za yi. Ai muna da forum da bayin Allah suke ta ƙoƙari a ciki. Akwai group da muka buɗe wanda bayin Allah kowane wata, kowane wata wallahi ana zubi. Talakawan nan.
Yanzu mun ga aiki yadda ke tafiya na dangan makabarta da sauransu, yadda abubuwa suka tafi dangan makabarta, an samu an gyara danga, an shafe shiga cikin makabartan ma, wato an yi tsari, yawwa, kamar da muke gani cikin makabartan ma an yi tsari, wato wannan kamun a shafe kenan, gashi an shafe wajen. Masu kallo da sauraro, kun ga dai yadda da ake yi.
hidiman
Wannan ciki ne.
Masha masha
Allah,
Allah. Kun ga hidiman da ake yi a makabarta, wannan cikin makabarta ne wanda ana tsara wato hanya. Yawwa,
wannan duk wannan za a shafe.
Duk za a shafe. Duk za a shafe.
Tsari, an zazzana dukkanin hanya da za ku, ba dole sai kun bi kan kabarurruka ba. Wanda kun irin aikin da mutane ake yi a makabarta, ya kamata a ce duk abin da ake yi ana shaida muku, kuna gani, wanda hakan zai ba ku ƙarfi da kuma wato ainihin ku taimaka da wato ainihin irin naku taimakon da za ku iya yi, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore muku.
ga
Kuma hakan zai kai zukatan wasu da nesa wanda suke ganin cewa kaman a makabarta ana samun kuɗi.
Gani suke yi kaman wato abin kun yi commercialisation shi.
Haka ne.
Bayin Allah.
Shin a wannan aiki da ake yi, wannan aiki da ake yi, mun ce manya ne a gari, ko kuma wata ƙungiya ne, ko kuma a'a, tsakaninku ne ku masu wato ainihin aikin makabartar kuka haɗa kuɗi kuke wannan, ta ina ne kuɗin suke shigowa?
Wato ayyukan wannan aiki ya kasu kashi uku. Kashi nawa? Kashi uku ya kasu. Na farko, 'yan makabarta da kansu, bayan za su zo su yi aiki, yanzu kamar gobe muna da mutumin da yake bin kowa dala 100, mai jaka, mai dala 100, mai dala 40, mai kaza, mai kaza.
Duk ya haɗa.
Kaji ɗaya na aiki ne, na farko kenan. Na biyu, wannan maganar sabil da ka yin nan.
Na'am, ake tsayawa bakin ƙofa.
Ake tsayawa bakin ƙofan.
Na'am.
Shine force de frappe ɗin wannan aiki.
Na'am.
Injiniya, sako mana ayyukan.
Kana nan da ni, Malam Awal? Wannan maganar sabil nan shine force de frappe wannan aikin. Duk lokacin da aka yi sabil, to za a samu kayan aiki gashi. Abu na uku da na ce ya kasu kashi uku, akwai bayi na Allah wadda ba za a iya a kira sunansu ba.
Wallahi.
Wadda suke ɗaukan waya su ce, "Wane, me kake so a saya?" Shan ce, "Ina so ku saya min siminti, ko ku saya min ƙasa, ko ku saya min kaza." Sai ce, "To rana kaza ka je ka jira makabarta." Sha siyo, sha kawo. Yanzu kamar yau ba an yi sabil ba?
Na'am.
Ai mun samu kuɗin camion gravier guda. Ba gaban ki na dinga waya ba?
Sosai ma kuwa.
Abin da aka samu an bayar, za a je a siyo gravier. Nan da nan Muhammadu da ka kira ya kira, za a je a juye camion gravier ɗaya. Kuɗina ne?
Babu.
Kuɗin sabil ɗin ne. Don me yasa muke wannan? Don mu gyara gurinmu ne.
Gaskiya, saboda nan gidan kowa ne.
Na'am.
Duk inda kake takama da
shi za ka. Voilà. Kaga da a ce akwai wani babba ko wata ƙungiya ko wani attajiri a garin nan, babu wani attajiri ko wani babba wanda yake kawo agaji a gurin nan, babu. Kan wani ya maka ƙarya. Ni ne akan aikin nan.
Na'am.
Kada wani ya maka ƙarya ko wani attajiri ya ce maka a yayi ka, babu.
Duka. In ma an samu wani mai ƙarfin da ya kawo agaji, to ya zo ziyara ne ya gani.
Sarakai ne suke kawo insani nasu. Kamar yau nan ma ai sarki ma ba da kuɗin shi.
Ya ba da sadaka. A langa na ya saka kuma.
Ai yau nan rasuwan da aka yau, gawa nawa muka binne? Wajen biyar ne ba?
Biyar.
Ya saka nashi shi ma yi.
Na'am.
Kaga yana nuna mana cewa me? Yana ba mu ƙarfi mu ci gaba da yi.
Haka ne.
Kuma a hakan kuma muka tsaya da shi, muka yi magana da shi, ya nuna mana wani aikin da za a je a yi a gaba, a baya. Da ni da shi da Labaran Bagobiri da Muhammadu. Na ce to ga shi, ga abin da sarki ya faɗa, za a yi kuma aiki kaza a gaban can.
Me ya shiga? Ya shiga cikin budget mu ko bai shiga ba?
Ya shiga.
Muna da budget a ajiye ne?
La.
Babu, amma ça serait noté.
Kuma za a yi in Allah ya yarda.
Kuma za a yi in Allah ya yarda.
Amma kuma kuna samun ziyara kamar na sarakuna haka da suke zuwa?
Sarakai na kawo mana ziyara, ai baka sani ba. Ai ni da za a ce ma a wata su zo kamar su biyu da zai min daɗi, domin duk lokacin da suka tafi zuwa a shirye suke zuwa.
Masha Allah.
Kuma ci gaban
Kuma
Eh, ba su zuwa hannu banza, a suna enveloppe.
Na ba mu ƙarfin ci gaba.
Enveloppe.
A shirye suke zuwa.
In suka
Gabaki ɗaya.
Madalla, na jam'i gaba ɗaya, jam'i.
Kowane sarki daga cikin zuwa da Na'am, na'am.
In sun zo nan sai su kira ni.
Na'am.
Bayan sun gama ziyara, sun gama addu'a, sai su to, président, gashi. Duk lokacin da suka zo ba sa zuwa hannu banza.
Wato bayan dai sarakai babu wasu?
Bayan sarakai Babu, bayan sarakai babu wani ko liman.
elite haka?
Kai tun da kake a Plateau, ka taɓa ganin wani malami ko wani limamin juma'a ko ya tashi ya yi huɗuba a kan mimbari cewa ana gyara makabarta, ku kai agaji?
Ina, shi hayaniya.
Tun da kake anguwa ka taba ji?
Babu.
Akwai wanda bai san cewa ana aikin ba ne?
Kwarai, kowa sani.
Ba su gani.
Ai ba wanda bai sani ba.
Haka ne.
Amma duk wanda ya zo zai yaba, zai ce Allah saka da alheri, Allah ya albarka.
Haka ne.
Wannan ma muna son shi.
Masha Allah.
To amma ba wanda yake hawa kan mimbari, kowa ya sani.
Ya ba da wato ainihin muhimmanci.
Ya ba da muhimmancin taimako a zo a yi.
Ba wa abun ƙwarin gwiwa.
Ba a yi.
Babu ƙwarin gwiwa.
Ba ƙwarin gwiwa.
Babu.
A nuna wa mutane cewa ya kamata a yi.
Voilà.
Kowa ya saka shi a cikin lissafi.
Yawwa.
In kana samun dala 10, ka yi ƙoƙari ka cire dala 2 akan wannan ka, to ba samu.
Ba samu.
Mai neman rabo shi yake ba.
Shi yake bayarwa.
Malama, ke dai Allah na tubo mana bayin Allah da su suke ji. Ka kamar Lahadin da wucin can. Maganar makala.
Yawwa.
Ya kira ni.
Lahadin can.
Ya ce ba mu haɗu a gurin makala ba. Na ce ban je gurin makala ba don ba kuɗin makala. Sai ce yanzu ba ci komai, ce ga shi kana ganin kowa na fama ba. Sai ya ɗauko kuɗin makala ya ban. To yana cikin ba da kuɗin makala muna maganan aikin fili, ga ƙasa ba siminti. Sai kira ni, ya ce yanzu kaman buhu nawa zai bayar? Na ce ai da kake nan ko 100 ka bayar za mu ɗauka. Sai ce a bar wasa, nawa za a bayar? Sai ce ba mu kaman guda 10 mu fara da shi. Shi kowane Lahadi zai zo, in bai zo Lahadi ɗaya ba zai zo Lahadi biyu. Sai ya ce 10, sai na ce 10. Wallahi sai ya buɗe mota, sai ya irgo, sai ya miƙo mun. Je ku sayi guda 10. Na ce a mu tafi da kai, ka ba da kuɗi a bayan can, sai mu ci a ka ciki. Ya ce kai, ban cikin wannan fa, ni ban son kowa ya shina daga ni sai kai. Sai na ɗauki kuɗin, sai na kira hannun daman oga, dama shi ma oga shi ya shiga can ciki. Sai na kira, na ce to malami ungo, buhun siminti 10 ta kama. Yana fitowa ko sai ga Mamadu kawuna. Na ce to ga shi an samu kuɗin buhun siminti 10. Oga ma ya san labari, shi oga ya ce to ina maganan take? Shi aka ce a an je ma an biya, suna zuwa. To ina ga kamun ku tashi aka buhun siminti 10 ko?
Haka ne.
Ko ka gani?
To yanzu a duk buhun simincin da wawa, duka simincin ma ya ƙare. Yanzu haka ana aiki da sauran buhu hudun da ya saura.
In mun tashi nan sai mun je mun duba kuma aikin yanzu.
Sha an je an duba aiki.
Masha Allah. To masu kallon mu da sauraro, kuna ji dai kun ce kun ji yanda wato ainihin hirar mu ta kasance a yau da Malam Ali, shugaba na makabarta, da kuma Zakari wanda shi ma direba ne. Duka dai 'yan hidimar makabartar ne, insha Allah. Kun ji yanda muka tattauna da su a wannan farfajiya a yau, insha Allah. Wanda za mu ƙara duba injiniya, idan Muhammadu na layi, injiniya, sai ka sako mana ko?
To ya mutane suke sakaci akan maganar makabarta nan?
Yanzu nan ni magana ma da ni bai min ba mai. Allah, daga an so maka taimako za a ce a barayi hanya.
Su faɗi.
Allah ke?
Malam Awal Hausa Bakwai, tauraruwan al'umma, Muhammadu Bala Kuturu kenan agogo kusan ba. To farkon tambayan da kai min kace wani irin ci gaba ake samu, aka samu a makabarta. Lallai an samu ci gaba ba ƙarami ba. Shi mu fara gode ma Allah tukuna da ƙungiyar sarakan nan gabaki ɗaya tukuna za mu fara gode musu da suka tsaya aka fara yin dangan makabarta, wato bariyar makabarta. Alhamdulillahi, wallahi shi mu gode ma Allah, an samu ci gaba sosai. Aka saka security a makabarta, kuma da makabarta ya zama kawai kowa yanda ya ga dama yake, kowa ma zai shiga ya ga ya yi abin da ya dama. Allah ya saka musu da alkhairi. To yanzu dole yanzu mu ne kuma muke ci ma makabarta, wato noma da shauransu. Insha Allah shi ma an samu ci gaba. Kuma muna daɗa gode ma jama'an Duwala, Kamaru gabaki ɗaya, duk wani al'umman musulmai da suke kawo mana agaji, 'yan diaspora da waye, 'yan Turai da 'yan waye da association, duk dai ba zan tsaya Kai daidai zai mana ma. Alhamdulillah, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. To gaskiya muna da tsari kam a gurin kaman entretien makabarta shi ma da sauransu. Kowa yana da nasa, wato yana kashe, kowane yana da shugabansa. Kaman inji akwai Nani, shi ke kula da inji. Adda akwai Balarabe ɗan Babalolo, shi ke kula da sha'anin su adda da sauransu. Bano kuma akwai Bayero, shi ma jikan Alhaji marigayi Alhaji Bulolo ne, shi ne ke kula da 'yan bano. Haƙo kuma akwai Alhaji Musa, maganan haƙo, kamar da ake réservation da ake ran Lahadi nan. Kuma ina jan hankalin mutane akan maganar réservation nan da muke fara yi tukuna kafin a yi. Guri ne ya riga ya cika, dole neman guri ake a hankali ake ɗan cuccusawa. To dole ran Lahadi ne ake da lokaci, ko da yake ana ta ƙorafe-ƙorafe a kai, yana kawo waye, yana kawo zafi, yana kawo mutuwa. Dole ne yasa ake yi, kuma yana sauwaƙewa insha Allah, kuma an yawa a Duwala. Alhamdulillahi, alhamdulillahi ta nan kuma ga kamar danga da muke ta yin karo.
Kaburrukan da ake réservé shi ke kawo mutuwa.
Ni ma Na so in yi tambaya.
da zafi. Wai da zafi da talauci.
Ni ma na so in yi
tambaya. To, Malam Awal, ka min tambaya na biyu. Tambaya na biyu kuma ka min tambaya kan ɓangaranci. Gaskiya, wallahi an samu ɓangaranci, wallahi, domin mu gaya ma kanmu gaskiya, kuma duk abin da ya kawo maganar nan shi maganar kuɗi. Ali Gatan Gawa yana nashi ɓangaren a gaskiya, in za mu gaya ma kanmu gaskiya, kuma mu a nan muke saboda ba aiki, maganan aiki. Yana tunanin kawo aiki, ya za a gyara nan, ya za a fitar da hanyoyin da kuka fitar nan, dangan nan ya za a yi a canja, ta ina za a bi. To babu abin da yake kawo matsalan dai maganan kuɗi ne, kuma dole shi ne kuɗi. Wallahi maganan kuɗi ne. Dole mu saka Allah, mu saka ikhlasi a ciki. Dole muna nan da Ali gaskiya. Ba ɓangaranci kam akwai Malam Ali Gatan Gawa dai, muna nan da shi, saboda yana kawo tsari, kuma mu ma muna kawo, jama'a ma na kawo, da za a yi kaza, za a yi kaza. Wallahi komai yana tafiya. Duk wanda ya zo makabarta ya ga changement. Duk wanda ya je makabarta ya ga changement. Wannan ɓangaren Ali ne. To muna da adawa, dole idan ka kama aiki daman kana da 'yan adawa, akwai adawa ko kuma ɓangaren adawa ba za a taɓa rasa ba, kuma maganar kuɗi ne. Mu sa Allah, kuɗin shi ya biyo. Kuɗin da ake ɗauka, taimakon da ake kawowa, akwai masu kawo taimako da ba san su ba ma, ba san ma an ba shi taimakon ba. Muna da kamar su Babangida da sauransu, wasu 'yan Bamenda ne, 'yan waye da su daidai muke aiki da su na wannan aiki da kuke gani. Kullum yana gaya muku cewa dai adawa dai da shi akan maganar kuɗi. Akwai wanda su a haɗa kuɗin a ninki a tafi da shi, ko kuma a raba nan ba za a yi komai ba. Kullum kuma ana ce fi sabilillah pour l'entretien du cimetière, kuma ba ganin aiki. Dole mutane za su tambaya me ake da shi. To adawa ne zo ka aka haɗo hasumiya, gaskiya har an yi rigima a gurin aka tsayar. To yanzu da aka tsayar shi kuma yanzu ga aiki dai dole shi da kuɗi. Kenan kuka ga aka sake dawowa da shi a nan dai har yau nan dai ana cikin wannan husuma, ana cikin wannan adawa. Kuma ai kuɗi ga yanda ake masu kawowa, kuma masu taimaka da kuɗi ɗaruruka da ɗaruruka suke ta kawowa, wanda ma ba a san ma an kawo mana ba, kuma haka muke aikin da shi. Wato muke ƙoƙarin mu sa Allah, mu sa ikhlasi, kuma babban abin da yake jawo haka son kai. Babu Allah, duk lamarinmu, duk inda aka ɗora ka, sai ka fake da guzuma ka harbi karsana. Kai dai
C'est bon.
Mutum dai ba zai cika tara goma ba. Kai mu ƙoƙari muke yi wannan ɓangaren Malali gaskiya ya fi yawa. Ba za ka ce kana da gaskiya 100% ba, wannan ba zai yiwu ba.
A gaskiya.
Amma a ba da kuɗi dai ana ganin me ake yi, alhamdulillah wallahi.
Kowa ya zo makabarta, duk wanda ya je ma yau ma zai ga ci gaba, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am.
To, na uku kuma, ko da yake na ɗan kawo maganar sabil, wallahi yana da muhimmanci. Duk abin da za a yi shi da kuɗi. Ana sabil ɗin kuma ana kawo kuɗi. 'Yan Turai, diaspora, kullum muna gaya bara mu, Allah ya saka musu da alkhairi. 'Yan Kamaru, 'yan association, 'yan ƙungiya, kamar ƙungiyoyin nan duk, association nan, Jeune Femme Dynamique, waye, su Hajiya Hauwa, Allah ji kansu, su da kansu ma suke zuwa suna kawowa, kuma insha Allah kuma daidai gwargwado kuma ana gani, ana taimakawa sosai. To yanzu me ya kawo tsayar da sabil da aka yi? Wannan hasumiyar da nake gaya muku, wannan rigiman da 'yan adawa suka saka aka yi, suka haɗa aka yi, sa sarakai suka ce a dakatar. To yanzu kam gaskiya mun fara, saboda yanzu za a yi aiki, yanzu ne ma aiki, yanzu za a fara, yanzu kai aiki kamar ma yanzu aka fara yi, insha Allah, insha Allah. Kuma ido yana gani, ido yana ganin abin da ake yi, insha Allah. Kuma kamar maganar ciko na makabarta duk dai yana nan a wancan ravin ɗin da bari mu samu dai mu abin nan yana nan, insha Allah za saka ƙofa, ƙofa na nan ma da aka yi.
An riga an ƙera.
Yanzu kwamiti za su zauna na sarakai na shugabanni su ga yadda za a fito da ƙofan, su ba da OK, sha fitar da ƙofan. Allah ya yarda kuma so mu zuba jan ƙasa na ciko wancan ramin, ravin na nan insha Allah. Sabil dai kam mun fara da sabil insha Allah. To amma dai har yanzu dai da adawan ɗin a ciki. Shi daman aikin Allah ka kama babu adawa ma Ka bincike
akwai matsala.
akwai matsala.
Haka ne, dole shi an critique.
Insha Allah.
Dole yayi wuya.
Allah ya taimake mu.
Amin, amin.
A huta lafiya.
Insha Allah.
Masha Allah, Malam Muhammadu Bala kenan, babban jigo a makabarta na musulmai na Duwala. Mun ji dai daga wato ainihin bakinsa, shi ma ya faɗo wato ainihin abubuwan da suke, wanda mu fata muke yi Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa wato ainihin kawunanmu gabaki ɗaya, insha Allahu. Masu kallo da sauraro, haka dai muke ci gaba, ganin cewa lokaci ya yi, ba mu da lokaci da za mu saurari wato ainihin
saƙonnin mutane.
Maganganun mutane.
Assalamu alaikum.
To, bismillah, mu je zuwa.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
Ina kwana? Ina gajiya? Ya kuke? Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah kuma ya mai da ku gida lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Sannunku kuma da aikin lada.
Madalla.
Yawwa.
Don ɗan uwa magana dai na cikin shi, yau gashi ya zo ya zauna yana cirewa.
Na'am.
To in ya cire haka ma, wani pains, wani ciwo ma ya fita jikin zuciyan
Na'am.
shi. Don gaskiya yanda na ji yanda abin ya tafi ne, kamar abin da aka yi shi wulakanci. Amma mu yi hankuri da junanmu, mu so junanmu.
Haka ne.
Mu 'yan cikin zango ba mu son ci gaban 'yan uwanmu.
Wallahi.
Me yasa? Kuma wanga ma aikin wahala ne fa. Aikin wahala ne. Ba tuƙin motar gawan kawai ba, shi kuma zai wanke gawa. Subhanallah. Wallahi in gaya muku, na ba shekara 60 baya, ma ban taɓa wankan gawa ba.
Wai.
Don ni matsoraciya ne. Sai ka sami mutum haka, namiji haka ya tsaya ya yi wanka har da style yadda za a matse dauɗa kowa ya fito, komai ya fito. Wallahi ina cin abinci bakina miyau yake yi, na kasa cin abinci. Ya tsaya ya yi wannan aiki. To in yana samun kuɗi ciki ma, Laifi ne?
Allah ko yake.
Kai aje laifi, haramun ne. Haka muke, limaman ma mu biyan su. Limaman mu ma da ke ba mu sallah so biyar rana guda, tun asuba liman ya zo ba mu sallah. Ya ba mu da rana, ya ba mu marance, ya ba mu da dare, ya ba mu marance, ya ba mu da daddare. Amma ba mu iya mu biya shi. In an fara biyan shi ya zama tsegumi. In kuma ajiyar masallaci ne, in rance ya ciki ma don ba hali, ƙarshe shi kowa ya gama da ci. Ba mu tausaya ma junanmu, ba mu rufa ma junanmu asiri. Wanga aikin da yake yi, za a biya shi, nawa za a biya shi?
Wallahi.
Wanga aikin da yake yi, in za a biya shi, nawa za a biya shi saboda Allah? Ashe ko in ana ma biyan shi ma ne ya yi ma gawa wanka, wani ya ce ga wanka sharwa shi da ba a yar ba. Ba a yar ba, ana son ya ta wannan wahala banza. Ni ne matan shi ma ga sana ya ta ban tsoro ma.
Ba ga magana na ba.
Yanda yake gwada yadda lamarin gawa, ni ban taɓa gani ba. Yanda ya yi masa ciki ya fitan da, wallahi abincin na gaba nan zaka na kasa ci. Ina kallon shi ne kamar ban taɓa ganin mutum ba. Da shi da na kusa da shi. Wanga mai ƙarfin hali.
A'a.
In ya gida ma cikin wannan aiki, mu 'yan zango masu abin faɗi ne. Amma duk da komai mun faɗi, ba mu faɗin alheri, ko ba mu shiru.
Haka ne.
Ba mu faɗin alheri ko ba mu shiru. Kai dai Allah ya ƙara maka hankuri.
Amin.
Amma in an zo an neme ka je kai wannan aiki, kar ka je, don gidanka akwai mutane. In gidanku ya kama ya mutu sai ka yi. Nan in aka maka mutuwa nan mu wurin, sai dai ka je ka nemo, a ja nemo wankan gawa zo a yi. Direba shi tuƙi kawai yake yi. Shi manzon da ya yi wanga duka, wanga ɗawainiya a ƙare kuma ana duban rigar da yake sawa a ce wai yana yin arziki ciki. To kai arziki ciki ba aikin shi ne yake yi ba.
Gaskiya.
Kai jama'a mu ji tsoron Allah mu faɗi ma juna gaskiya.
Gaskiya.
Wallahi abin ya ban kunya.
Allahu akbar.
Kuma ko ku bari, amma ba ta wannan hanya ba. Inda kuke gyaran makabiran nan ko nan ma ana yi. Kuma za mai ruwa mai ana dai ba da gudunmuwa. Ana taimaka musu don su ji ƙarfin yi. Don ana barin makabira ya ɓuɓɓulle ba kyau ne gani. Mun manta kamar gidanmu na gaskiya kenan, gidanmu na ƙarshe kenan. Sai an je ana gyarawa sai ƙasa su ma su ce suna da ƙasa a tattoshe inda ya rarra, inda ya faffaɗa ya yi rami. Sa'an nan kun samu ana yin wanka ba mai shi ruwa ya sha kayan, ai baka yar ba, don kai baka iya kai kamar ni gaban yayi. Shi yasa ni mutum na zuwa Turai na siyo kayan shi gaskiya bai bani haushi. Don in ka bani hanya ban yin te, na ɗaya ni na tsoron zaman mota, filin ma ina tsoron zama, balle abin da ya saura. Ko na ka ce min zo in zuwa ina siyo kayan da ake ni ban iya yi. To ya kai kana yi, ina ganin kana wahala, sai ɗauki jan ido na sa maka ka bani haushi.
Wallahi.
Kai, Allah ya wanke mana zuciyarmu, Allah ya ba mu haƙuri zama.
Amin ya Rabbi.
Dan waro Allah, Allah ya wuce zuciyarmu.
Amin.
Allah ya wuce. Kai ka zauna wani wuri, na san kuma nan sun tafi kuma sun kira ka. Kai ka koro duka, don koro wanda kai ya bari na karu da wani abu. Amma kawai koro maganan kuma, wallahi hankali na ya tashi, abincin ma na kasa ci. Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Mun gode.
salam. Abin da ya ba daɗi.
Hajiya
Ta ce ta fasa cin abinci.
Ba ka ga magana da nace gaskiya ba, nake ce wannan hidiman da kake yi nan. Ko ni baran zauna ɗaya da tsoro.
Ƙasan Ghana ne.
Wannan ba nan garin ba ne ko?
Ban ga mai abin hasada a ciki ba.
Mun gode da yawa.
Sai a hankali fa.
Kawai injiniya.
Amma gaskiya duk wani aikin da ba ka cikin ka, sai mu ce to ka bincike kanka.
Barka da safiya.
Barka.
Barka da ƙoƙari. Mai magana Baba Shugaban Talakawa daga jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Shugaban
talakawa.
Ina ma manyan baƙi, limaman gawa, barka da zuwa.
Yawwa.
Allah ya saka muku da alheri.
Allahumma amin.
Allah ya karfafe ku akan irin wannan aiki da kuke na.
Amin.
Shugaban talakawa.
Na addini.
Na'am.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya hayyu ya qayyum.
Dan ba kowa zai iya ba.
Gaskiya.
Dan ko a gidanku a ce gawa yau ta mutu, a ce ka kwana a ɗakin da take ma, wallahi tashin hankali ne.
A'a.
Gaskiya, gaskiya. Gaskiya.
To lallai kam kuna ƙoƙari. Kuma na ga makabartunku gaskiya naku kamar na Duwala nan da aka nuna, tabbas suna da kyau. Kuma kaga dama makabarta a ce an mata katanga, an katange ta, to shi ma yana maganin masu zuwa yin tsubbace-tsubbace. To kaga mu kaman wuraren mu a Najeriya za ka samu ma ƙarfe 6 na yamma yayi ba za a ƙara rufe gawa ba. Ban san dai ku ko ana rufewa da magariba ba. Idan 6 na yamma yayi ba a je an kai mutum ba, to
gaskiya ba za a kai ba, sai a jira sai gobe. Ce masa har da wuta ma muna da shi a makabarta. Za mu iya binne
a To kuma batutuwa, kaga kamar mu a nan wurin mu, mu kaga al'adar mu kamar mutum an mai rasuwa shi zai wanke gawa ko kuma ya nemo wanda zai wanke ya biya shi. Duk addini ma ya yarda da haka.
To ba kin ji ba?
Har da ma wanda zai haka ya kamata ka yi ciniki Wato ka ji nawa za ka ba shi ya maka.
da shi. Ba kin ji ba?
To na ga ku har ma a wanke, a suturta, a yi komai. To kaga wannan
Babban abu ne. Muna fata mu ma mutanenmu su yi koyi da ku, ya zamanto cewa bayan waɗanda suke suturta gawa su sa ta a rami su fito, har da ma wanda za su mata wanka, ko da za a ba su tukwici. Wannan abu ne babba. To kaga kamar a wuraren wannan kuɗin da ake samu bayan ka kawo gawa fi sabilillahi, a cire huluna bayan an rufe a nemi taimako, wannan fa shi yake kawo rikici a can wuraren mu. Za ka samu an kawo gawa mai gata sosai, to gaskiya ana samun kuɗi sosai, sai ya zama rikici tsakanin mataimaka guda biyu masu aikin gawa. Dan ban taɓa manta akwai irin haka ranar da ɗaya bai zo aiki ba, ɗaya ya zo aka yi rasuwa. Sai ɗayan ya ji labarin, kai, ai wane ya samu kuɗi. To bari in gaya ma rashin imanin da ya yi. Sai da ya cire wannan gawa daga kabari.
A'a.
Shi ɗayan da ya zo tun da wancan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga dai rashin tsari, amma na ji daɗin kamar hukumomin mu Da suka ɗauka, duk sai da suka kai su kotu.
ya tumbuko shi.
Ai wannan dole ne a kai shi.
Dole a kai shi.
Wannan dole a kama shi.
Gaskiya.
Tumbuko shi.
Ya yi exagéré.
Kai, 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 ya yi damu.
Wato ya mai da abin sana'a.
Zuciyar shi ya mutu. Zuciyar shi ya mutu.
Lallai ku dage ku yi haƙuri, wannan ma babban jihadi. Shi kanshi wannan kawai in kuka tsaya kan shi, wallahi Allah zai yi muku rahama ku samu aljanna.
Insha Allah.
Amma dole ku kauce mu, kuma na ji daɗi da mutanen ku na can gaskiya suke ba da taimako.
Masha Allah.
Ko da gudunmawa. Kaga gawa makabarta kamar gida, an mata, an shafe ta, an yi komai. Gaskiya abin yayi.
Hanyoyi da
Ga mama na, to ita ma ina gaisuwa.
Yawwa.
Ƙarshe dai kuma to bari in miƙa gaisuwa kuma zuwa ga wato Babu Zubaida. Ka san ta yi sha'ani wancan mako da ya wuce.
Haka.
Allah bai sa ni ne na isar da sako ba.
Haka.
To ka isar da sako na, ina mata fata alheri, Allah ya sa a zauna lafiya.
Amin.
Zuri'a ɗayyaba. Na gode Malam Muhammad Awal daga Shugaban talaka daga jihar Kaduna tare.
Yawa.
Ai, a Kaduna.
Masha Allah, baba shugaban talakawa.
Shugaban talakawa.
Mun gode baba. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Insha Allah, godiya muke. To, masha Allah, masu kallo da sauraro, kasancewar mun shige lokaci, ba za mu wato ainihin ci gaba da ɗaukar saututtukan muryoyin mutane ba, wanda dai insha Allah za mu ci gaba nan gaba. Malam Ali.
Na'am.
Maganarka ta ƙarshe a taƙaice, za ka ce?
Magana ta ta ƙarshe dai, wato sai dai in ce dai Allah ƙara mana haƙuri.
Amin ya Rabbi.
Masu ƙoƙarin tallafa mana, muna roƙa muku Allah subhanahu wa ta'ala kuma Allah ya taimaka muku.
Amin ya Rabbi.
Ubangijin Allah ya datar da mu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya karɓa mana ayyukanmu mai kyau. A ƙarshe dai jama'a kar su gaji da kawo agaji wannan guri da taimakawa ta musamman, wato bani da kamar 'yan Turan nan. Ina wato jinjina musu da gaske, kuma ina roƙonsu su dada kawo agaji. Suna da représentants su a nan wanda shi suke bai muwa yake kawowa.
Masha Allah.
Masha Allah.
Mun gode, Malam Zakari.
Na'am. To ba abin da za mu ce she mu gode ma Allah, kuma mu gode wanda suke kawo taimako. Kamar da ya faɗa, kar ku karaya, kar ku dai kuna jin kuce cece kuce. Da akwai wanda da kawo ma abubuwa yake, aka ce masa fa kana kai musu ba sa raba, gidansu suke koma da shi.
Haka ne.
To kaga jiki haka kuma ya karaya. To kaga akwai wanda kuma su ganin ma ɓarayi suke mana, ku yi haƙuri.
A sun ga aikin da ake
Mun fi ƙarfin wannan. Domin za mu zo mu ce muku kayan aiki ya ɓaci, sai ku ga kamar silma ake juya. To ka gani duk oga na nan yana lura shi ma. Sabila da hakan nan muna addu'a Allah ya saka ma kowa da kowa da alheri.
Masha Allah.
Masha Allah. Mun gode da yawa.
To abin da zan ce, Ubangijin Allah ya daɗa ƙara muku haƙuri. Ka san duk ranar da ka ce za ka yi abu, abin ga, za ka abu na hanyar Allah, sai an samu ƙalubale iri-iri. To Ubangijin Allah ya daɗa ƙara muku haƙuri. Ku toshe kunnen ku kaman ba ku ji ba. Aiki ne na Allah. Allah ya ƙara mana ladan gabaki ɗaya.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri a madadin ma'aikatan gidan Hausa Bakwai tauraron al'umma gabaki ɗaya da wato ainihin baƙin namu na yau, insha Allah muke muku godiya da babban mai gida Wato Zakari Sadu, wanda muke ƙarƙashin ikonsa, muke muku godiya da fatan alkhairi, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu a shirinmu na gaba, wanda dai kar ku manta da ranar Litinin insha Allahu za mu kasance tare da ku a shirinmu na Zaɓi Sonka da ƙarfe 2 na rana insha Allahu. A daidai wannan lokaci zan ce muku ku huta lafiya a gidaddajinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah. Yayi.